Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Macky Sall ya ce ba zai nemi afuwar 'yan Senegal ba kan rikicin siyasar ƙasar. Harin Isra'ila kuwa ya hallaka gwamman mutane, ciki har da masu sa ido kan raba agaji a Gaza.
Amin. Allah ka karɓi bakuncin su. Amin. Allah Ubangiji kai muna afuwa. Amin. Allah ka kawo mana ɗauki. Amin. Da albarkacin wa ilahukum ilahu wahid.
Yadda aka yi jana'izar wasu mutane da 'yan bindiga suka hallaka da azumi a bakin su a jihar Zamfaran Najeriya kenan. Su kuwa 'yan majalisar dattijan Najeriya sun kafa kwamitin da zai bincike kan kisan sojin ƙasar a jihar Delta.
Idan ba a yi haka ba, to watakila sojoji za su mai da martani, kuma mai da martanin nan ba zai yi kyau ba. Mun ga abin da ya faru a Udi, mun ga abin da ya faru Zaki Biam, mun ga abin da ya faru wurare da yawa inda aka wa sojoji kashin gilla.
Yau ce kuma ranar kula da lafiyar baki ta duniya. Akwai kuma sauran rahotanni, amma za mu fara da labaran duniya. Shugaban Senegal mai barin gado Macky Sall ya shaida BBC cewa bai ga dalilin da zai nemi afuwa ba kan dambarwar siyasar ƙasar lokacin da ya ƙoƙarin ɗage zaɓen shugaban ƙasa da watanni 10.
President Macky Sall was adamant in his interview with the BBC that the decision.
Wakilin BBC ya ce shugaba Macky Sall ya kafe a hirarsa da BBC kan bai aikata laifi ba, kuma ya yi ta tattaunawa da 'yan majalisu lokacin da wata jam'iyyar adawa ta buƙaci a ɗage zaɓen. Wakilin BBC da ya ce shugaba Sall ɗin ya kafe ne kan matakin na ɗage zaɓe. Kafar yaɗa labaran Falasɗinu ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai ya hallaka gwamman mutane, ciki har da mutum 23 da suke samar da tsaro yayin rarraba agaji a birnin Gaza. Babu dai kafar yaɗa labarai mai zaman kanta da ta tabbatar da hakan, kuma Isra'ila ba ta yi martani ba. Za dai a ci gaba da tattaunawar dakatar da buɗe wuta a yau Laraba, da zarar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Saudiyya.
Mr. Blinken's talks with Arab leaders will focus on what the US calls the architecture.
Wakilin BBC ya ce ganawar Mr. Blinken da shugabannin Larabawa za ta mai da hankali kan abin da Amurka ta kira dawwammamen zaman lafiya. Firaministar Australia Penny Wong ta Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Macky Sall ya ce ba zai nemi afuwar 'yan Senegal ba kan rikicin siyasar ƙasar. Harin Isra'ila kuwa ya hallaka gwamman mutane, ciki har da masu sa ido kan raba agaji a Gaza.
Amin. Allah ka karɓi bakuncin su. Amin. Allah Ubangiji kai muna afuwa. Amin. Allah ka kawo mana ɗauki. Amin. Da albarkacin wa ilahukum ilahu wahid.
Yadda aka yi jana'izar wasu mutane da 'yan bindiga suka hallaka da azumi a bakin su a jihar Zamfaran Najeriya kenan. Su kuwa 'yan majalisar dattijan Najeriya sun kafa kwamitin da zai bincike kan kisan sojin ƙasar a jihar Delta.
Idan ba a yi haka ba, to watakila sojoji za su mai da martani, kuma mai da martanin nan ba zai yi kyau ba. Mun ga abin da ya faru a Udi, mun ga abin da ya faru Zaki Biam, mun ga abin da ya faru wurare da yawa inda aka wa sojoji kashin gilla.
Yau ce kuma ranar kula da lafiyar baki ta duniya. Akwai kuma sauran rahotanni, amma za mu fara da labaran duniya. Shugaban Senegal mai barin gado Macky Sall ya shaida BBC cewa bai ga dalilin da zai nemi afuwa ba kan dambarwar siyasar ƙasar lokacin da ya ƙoƙarin ɗage zaɓen shugaban ƙasa da watanni 10.
President Macky Sall was adamant in his interview with the BBC that the decision.
Wakilin BBC ya ce shugaba Macky Sall ya kafe a hirarsa da BBC kan bai aikata laifi ba, kuma ya yi ta tattaunawa da 'yan majalisu lokacin da wata jam'iyyar adawa ta buƙaci a ɗage zaɓen. Wakilin BBC da ya ce shugaba Sall ɗin ya kafe ne kan matakin na ɗage zaɓe.
Kafar yaɗa labaran Falasɗinu ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai ya hallaka gwamman mutane, ciki har da mutum 23 da suke samar da tsaro yayin rarraba agaji a birnin Gaza. Babu dai kafar yaɗa labarai mai zaman kanta da ta tabbatar da hakan, kuma Isra'ila ba ta yi martani ba. Za dai a ci gaba da tattaunawar dakatar da buɗe wuta a yau Laraba, da zarar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Saudiyya.
Mr. Blinken's talks with Arab leaders will focus on what the US calls the architecture.
Wakilin BBC ya ce ganawar Mr. Blinken da shugabannin Larabawa za ta mai da hankali kan abin da Amurka ta kira dawwammamen zaman lafiya. Firaministar Australia Penny Wong ta ce ƙasar za ta yi ƙoƙarin rushe, wato ture rashin jituwa tsakaninta da China da kuma hawa teburin sulhu bayan tattauna da takwaranta Wang Yi a Canberra. Da take jawabi jim kaɗan bayan ganawar su, Ms. Wong ɗin ta ce sun tattauna kan batutuwa da dama. Ta kuma bayyana damuwa kan take haƙƙin ɗan adam a Xinjiang da Tibet da kuma yankin Hong Kong.
Australia will always be Australia and China will always be China. Now more than ever, it
Ta ce a koda yaushe Australia za ta ci gaba da kasancewa Australia, haka ma China. Abu mai mahimmanci shine samun damar tattaunawa kan batutuwan da suka shafi yankinmu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatan agaji a Pakistan na can suna ƙoƙarin gano inda masu haƙar ma'adinai takwas suka makale a ƙarƙashin ƙasa a wani wurin haƙar ma'adinai mai zaman kansa da ke kudancin ƙasar. An dai gano gawar mutane biyu bayan fashewar wani abu, kuma wani jami'i ya ce suna fargaba wata waɗanda ke ƙasan sun mutu. Mutane takwas dai sun suna ƙoƙarin kuɓutar da abokan aikinsu a lokacin da suka makale na awowi masu yawa. To amma daga bisani an kuɓutar da wasu daga ciki, sai dai suna cikin mawuyacin hali. BBC ta ga yadda aka ɗaiɗaita manyan biranen Sudan bayan kwashe watanni 11 ana ƙazamin faɗa a ƙasar. Babbar kasuwar Omdurman da ke tsallaken kogin babban birnin Sudan wato Khartoum ta zama tamkar kufai, ba a ganin komai sai baraguzan shaguna da manyan kantunan da suka ruguje. Sojojin ƙasar dai da a baya-bayan nan suka karɓe iko da yammacin birnin sun ɗora hakkin lalacewar lamura kan wato kan dakarun RSF, sai dai kuma ganau sun ce hare-hare ta sama da sojin gwamnati suka dinga kaiwa ne ya daidaita Omdurman. Ana dai zargin ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi yayin da yawancin 'yan Sudan ke buƙatar tsananin taimako. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, bari mu faro rahotannin namu daga ƙasar Senegal, inda shugaban ƙasar mai barin gado Macky Sall ya shaida BBC cewa ba zai nemi afuwar al'ummar ƙasar ba kan kisa da rikicin siyasa da ya biyo bayan matakinsa na ɗage zaɓen ƙasar a watan da ya gabata. A ranar Lahadi ne dai 'yan Senegal za su fita rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a a zaɓen sabon shugaban ƙasa da zai maye gurbinsa. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Macky Sall cikin yanayi na nuna kafiya a lokacin tattaunawarsa da BBC ya ce matakin jinkirta zaɓen ƙasar ba wai abu ne da mutum guda ya yanke ba. Hakan ya biyo bayan damuwar da mambobin majalisa suka nuna ne kan matsalolin zaɓen da ake shiri. Masu sukar shugaban sun zarge shi da ƙoƙarin tsawaita wa'adin mulkinsa ta hanyar ɗage zaɓen shugaban ƙasar wanda a baya aka tsara za a gudanar a cikin watan Fabrairu. Sai dai kotun kundin tsarin mulkin ƙasa ta yi watsi da shirye-shiryen nasa na jinkirta zaɓen da suka haifar da ƙazamin rikici da tashin hankali na siyasa a faɗin ƙasar.
I have no apology to make.
Ya ce babu wani abin neman gafara a kai saboda babu wani laifi da na aikata. Ina magana da ku a matsayin shugaban ƙasar jamhuriya. Ikon tafiyar da ƙasar nan na hannuna daga nan har zuwa ranar 2 ga watan Afrilu. Duk wasu matakai da muka ɗauka an ɗauke su ne bisa tsari na dokoki.
De la loi et du règlement.
Mulkin shugaba Sall zai kawo ƙarshe a ranar 2 ga watan Afrilu, kuma ya jaddada cewa ba zai ƙara koda kwana guda ba, ko da zaɓen na ranar Lahadi bai kammala ba. A makon da ya gabata aka sako jagoran 'yan adawa kuma babban abokin hamayya da ke caccakar Sall, Ousmane Sonko, da mai yiwa jam'iyyarsa takarar shugaban ƙasa Basiru Diomaye Faye daga gidan yari ƙarƙashin wani shirin afuwa na musamman. Shugaba Sall ya musanta cewa akwai siyasa a tuhume-tuhumen da aka gabatar kan abokan nasa na hamayya.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To bari mu nufi Najeriya, inda 'yan bindiga a jihar Zamfara suka kai wani mummunan hari tare da hallaka mutane da kuma raunata wasu a garin Ruwan Ɓaure da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne dai da yammacin jiya Talata lokacin da jama'a ke shirin shan ruwa. Ga rahoton Imam Saleh.
Amin. Allah ka karɓi bakuncin su. Amin. Allah Ubangiji kai muna afuwa. Amin. Allah ka kawo mana ɗauki. Amin. Da albarkacin wa ilahukum ilahu wahid.
Lokacin da ake karɓar gaisuwa kenan bayan yin jana'izar mutanen da suka rasu da azumi a bakinsu yayin da 'yan bindigar suka buɗe musu wuta a garin na Ruwan Ɓaure da ke Gusau a jihar Zamfara.
فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون يا رب العالمين.
Wani mazaunin garin da muka sakaye sunansa ya shaida mini yadda lamarin ya faru.
Jiya da yamma muna nan aka ce ga barayi nan zuwa, mu muna nan cikin gari, barayi sun rufe mu da halbi, mun rasa mahita, sai ga makwabtanmu sun kawo mana ɗauki. To cikin wannan ɗauki da halbe-halben da ake suka kashe mutum biyu, akwai Aliyu Abubakar daga gidan Zuma, akwai Barkono Musa daga Sito ta ƙasar Kwatarkwashi, da yawa waɗanda suka raunata. Waɗanda ke asibiti yanzu mutum biyar, wajen mashin 30. Suna ɗauke da miyagun makamai, kuma da suka zo harbin mai uwa da wabi suka ta yi ko ina ammunition ne, cikin gida ne kana nan sai dai ka jiya, waje kake kana nan sai dai ka jiya, ruwan ɓoro ko ina ruwan ammunition ne.
Shi ma wani ɗan garin da akan idonsa 'yan bindigar suka shigo ya shaida mana abin da ya gani.
Sun isko mu ne muna zazzaune, suka zo mashin biyu, da suka zo sai suka ce tallafin da aka ba mu shine suke so a ba su, ina nasu. Aka bi su da gudu, mun aza mashin biyu ne, ashe sun mana gaya ne domin sun mana kwantan bana, sun dan daddasa al'umma wajen mashin 30. Yayin da waɗannan ke kawo mana ɗauki muna a taimaka mana, sun yi mun kira su taimaka mana, suna zuwa sai suka keɓe su, suna ta halbe-halbe, suna halbe-halbe mai kan uwa da wabi, suka zagaye garin. Waɗannan bayan Allah su suka kashe mutum biyu, suka raunata mutum biyar. Yanzu haka ma su waɗannan bayan Allah da suka kashe, yanzu haka abin da ma suka ci gidajensu sai sun nema kullum sai an tallafa masu abin da za su ci. Yanzu haka na in kaga yayansu yadda suke faɗuwa, yanzu haka ɗayansu sai wasu hasu ma suke akan an kashe masu iyaye.
Game da wannan batu na tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar ta Zamfara Yazid Abubakar da mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris. Dukkan sun shaida min cewa in ba su lokaci domin su yi bincike, daga baya za su kira ni. To amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wani martani daga gare su. Matsalar tsaro dai ba sabuwar matsala ba ce a jihar Zamfara, domin jihar na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar ta fi ƙamari a cikinsu a faɗin ƙasar baki ɗaya. To amma gwamnati da jami'an tsaro na cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kanta. Wani al'amari da wasu ke kallo a matsayin gafara sa ba tare da har kawo yanzu an ga ƙaho ba. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Bauchi ma dai batun tsaron ne, jihar da a baya ake yi wa kallon ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ake zaman lafiya da kwanciyar hankali sakamakon rashin matsalar tsaro. To amma a halin yanzu wannan kyakkyawan yanayi ya fara sauyawa a wasu garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Toro sakamakon har-haren 'yan bindiga. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Matsalar hare-haren 'yan bindiga da sace-sacen jama'a da neman kuɗin fansa wadda mutanen gundumar Lame ta yankin ƙaramar hukumar Toro ta jihar Bauchi ke kukan ta addabe su, a yanzu abin na ci gaba da kamari, a cewar Barista Yusuf Musa Gumau, wani mutumin yankin.
Gaskiya yankinmu abin ya fi muni. Yankin Toro Local Government, musamman a Lame District, saboda kasantuwan wannan babban jeji da muke da shi na Lamabura Game Reserve. So yana tara 'yan ta'adda da mugun yawa daga gurare daban-daban. Duk da gwamnati suna iya bakin ƙoƙarin su, tun da kwanaki an turo 'yan sanda da DSS da waye sun kai wajen sati 2 a Gumau ɗin, saboda lokacin da rana ne kawai ba sa shigowa. Amma gobe su shigo su ɗebi mutane, gobe su shigo su ɗebi mutane.
Yanzu haka ana nan cike da alhinin kisan gillar da 'yan bindiga suka yi wa wani basaraken gargajiya, a cewar mutumin yankin na Lame.
Sarkin Ruwai Garba Badamasi. Ran Juma'a su ɗauke shi, Asabar suka kashe shi, suka yi waya aka je aka ɗauki gawan muka yi mai sallah ƙofar gidan sarkin yaƙi.
Barista Yusuf Musa Gumau ya ce wannan lamari ya auku ne bayan wani hari da 'yan bindigan suka kai garin Gumau a ranar Alhamis da ta gabata, inda suka kwashe fiye da sa'o'i 3 suna cin karensu ba babbaka. Kuma a ƙarshe wata ƙanwarsa na cikin mutanen da 'yan bindigan suka sace daga garin.
Ita kanwana ɗin bata wuce shekara 22 ko da uku ba. Yanzu haka tana wurin su, yau kwanan ta 6. Kanina kuma mun daidaita miliyan 3, ya kai musu miliyan 3 dai karɓo ta, sun haɗa da shi. Yanzu haka shi kuma yau kwanan shi 2. Yanzu gaba ɗaya su biyun duk uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, suna nan a hannun su, sun karɓi miliyan 3 sun haɗa da su, duk sun riƙe.
To kuna da labarin su waɗannan 'yan uwa naku?
Bayan an ɗauke su, ita yarinyar shekaran jiya zan yi sallar la'asar kawai sai ga wayanta. Sai ta ce ya na kira, sai na kira na ce kina ina? Ta ce ban san inda nake ba. Ta ce ina yayanki? Ta ce gashi nan. Ina wanda suka kama ku? Ta ce gashi nan. Sai ta ba su. So ina magana su yi haƙuri, suna cewa in ba an cika miliyan 12 ya zama miliyan 15 ba, ba za su sake mana su ba. Abin da ya sa ma suka kama shi kanin nawa saboda sun raina kuɗin ne. Na ce to ba mu da kuɗi, ku yi haƙuri, da muna da kuɗi mu za mu ba ku. Kuma an yi iya bakin ƙoƙarin abin da za a yi. Sai ya ce kar ka mun maganan banza. Sai na ce to ina wanda muke magana da shi kwanaki? Sai ya ce an canja su. So a nan muka gane kamar ma sun bar hannun wa'incan sun koma hannun wasu, da yake abin kamar ciniki ciniki ake haka. Yanzu sun tsaya sai an cika miliyan 12 sannan a ba da su.
Mutumin yankin na Lame ya ce yanzu haka suna nan cike da fargaba.
Gaskiya wannan matsala idan an batta za ta iya yaɗuwa zuwa wasu sassa na jiha. Dalili, akwai wanda aka taɓa kamawa ya ji suna wani yana waya a gefe yana cewa na Zamfara ga Bauchi daga an kama da a kawo kuɗi kuna can kuna wahala a can. To kaga in ba an ɗauki kyakkyawan tsaro ba za su yi hijira su dawo nan gaba ɗaya. Muna roƙon gwamnati da su taimaka ta ƙara jami'an tsaro. Sannan kuma su ma mutanen gari su dinga ba da gudunmawa wa jami'an tsaro. Jami'an tsaro ba za su iya aiki su kaɗai ba.
Har zuwa lokacin hada wannan rahoto dai mun yi ta ƙoƙarin tuntuɓar mai ba gwamnan jihar Bauchi shawara kan harkokin watsa labarai, Muktar Gidado, amma ba mu same shi ta waya ba. Mun kuma yi ta buga wayar kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Bauchin, Ahmed Wakili, amma bai amsa ba, bai kuma ce uffan ba game da saƙon da muka aika masa ta wayar kan wannan batu na tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Tunan gaba a cikin shirin za mu sake koma kan batun matsalar tsaron a Najeriya. Amma yanzu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Tunan gaba a cikin shirin za ku ji yadda ya kamata ku kula da lafiyar bakin ku. To madalla, bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda kungiyoyi daban-daban suka fara nuna goyon bayan su ga matakin da sojin ƙasar suka ɗauka bisa zaman sojin Amurka. Ƙungiyar da suka hada wato ƙungiyoyin da suka hada da na addinin Musulunci da na farar hula suna nuna gamsuwa kan yadda sojoji ke tafiya da al'amuran su na ƙoƙarin kawo sauyi a jamhuriyar ta Nijar. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta hada mana.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin na addinin Musulunci sun gudanar da taron ne domin nuna goyon bayansu ga hukumomin mulkin soja da suka ɗauki aniyar kawo ƙarshen duk wata alaƙa ta soja da ta haɗa ƙasar ta Nijar da Amurka. Ƙungiyoyin sun bayyana haka ne yayin wani taro na manema labarai da suka kira jiya a Yamai. Ustaz Muha Halil ya ma manema labaran ƙarin haske kan wannan batu, yana cewa.
Ƙungiyoyi na addinin Musulunci waɗanda suke Yamai a nan gaba ɗaya sun zo da sauran zawuyoyi inda suka gabatar da wani kira ga musulmi. Na farko dai abin da suka yi magana a kan shi shine kawo goyon baya 100% bisa irin decision wadda Nijar ta ɗauka, niyya wadda Nijar ta ɗauka bayan ta ƙare da sojoji na ƙasar Faransa. Ta yi magana kuma bisa sojoji na ƙasar Amurka da cewa su ma muna so su bar mana ƙasarmu. Shine ƙungiyoyin musulmi duka suka taru kan cewa suna goyon bayan wannan ƙuduri da aka ɗauka. Kuma ba wai an kori ba su ƙasashen na Amurka su yi wannan magana kan ana son in za a harka ta arziki, harka ta ilimi, harka ta aiki, mu'amala tsakaninmu da su duka muna da niyyar, amma wai harkar sojoji ce. Musulmin Nijar duka sun goya ma wanda suke jagorancin ƙasar nan 100% suna tare da su.
Ko a Agadez ma, inda sansanin sojin na Amurka yake, ƙungiyoyin fararen hular jihar su ma sun fitar da wata sanarwa ta manema labarai inda su ma suka kawo nasu goyon baya ga matakin na soja, kamar yadda Ahmad Isufu, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin, ya bayyana, yana cewa.
Kar ku manta da cewa wannan buƙata ce ta 'yan Nijar gabaki ɗaya, musamman mu 'yan Agadas, mu da muke kusa da wannan base American. Tun da yau, tun da wannan base ta zamna cikin ƙasar gata mu ta musamman cikin jihar gata mu ta Agadas, Tsawon shekara 10 ba mu ga amfaninsu ba. Kasancewarsu a ƙasar tamu bai hana kuna bakin wake sun kawo hari a ƙasar ga tamu. Kasancewarsu a ƙasar ga tamu bai hana ba da attack, wani tare-tare, wani kashe-kashe na bandi army. To shine muka fito muka ce lalle muna goyon bayan gwamnatinmu, lalle wannan niyya da aka doka niyya ce ta 'yan ƙasa gabaki ɗaya ta cewa lalle waɗannan sojan ƙasashen Amerika sai sun bar mana ƙasarmu.
Ta haka ne kuma ƙungiyoyin addinin Musulunci suka kira ga 'yan ƙasa musulmi baki ɗaya da su hito ranar Juma'a mai zuwa don gudanar da addu'o'i kan neman nasara, kwanciyar hankali da kuma zaman lahiya a cikin ƙasar. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To idan muka koma Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta ce ta kafa kwamitin gaggawa da zai gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa sojojin ƙasar 17 a jihar Delta da ke kudancin ƙasar. Majalisar ta bayyana hakan ne a lokacin da aka gabatar da ƙudurin da ya nemi a yi bincike kan kisan sojin da ta ce ba za ta zuba ido lamarin ya tafi a haka ba, gudun kada sojojin su ɗauki matakin ramuwa wanda kuma ba zai yi kyau ba. Sanata Muhammad Adamu Aliero, wanda mamba ne a kwamitin sojin ƙasa na Najeriya, ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan ƙudurin da aka gabatar.
Abin da ya jawo hankalinmu, abin mun ga yana da muni ƙwarai da gaske. A ce jami'an tsaro a yi musu kashi na gilla wanda ba kuma iya faɗi yadda abin ya faru. Abin ya ba kowa mamaki kuma ba kowa takaici, kuma mun nuna rashin jin daɗinmu, kuma mun yi cewa wannan abin bai kamata ba. Mutanen nan sun fito sun ba da rayuwarsu don su kare rayuwarmu, su kare ƙasarmu gaba ɗaya. Kuma a zo a yi musu wannan kashin gilla ba gaira ba dalili, wannan abin baya da kyau. Kuma a kowace ƙasa wanda abin ya faru ya yi muni, mummunan muni.
Menene mataki na gaba?
Idan ma akwai kwamiti na Army, na Navy, akwai kwamiti na Defense, akwai kuma kwamiti na Air Force. Za su samu su jami'an tsaro, musamman Chief of Army Staff, Chief of Air Staff, Chief of Naval Staff, su tattauna da su, a yi bincike, a tabbatar da cewa an zaƙulo waɗanda suka yi wannan aikin na ta'asa kuma an hukuntar da su kamar yadda doka ta tanada. Ba za a bari ba, saboda muna son wannan ya zama darasi ga duk wani wanda ke ganin cewa shi ya ishi kanshi, zai wa kanshi hukunci, ya yanke hujja, ya je shi abin da bai kamata ba.
Kamar kuna da shirin haɗa hannu da ita gwamnatin jihar Delta domin gudanar da wannan bincike?
Eh, in ya kamata a samu gwamnatin jihar Delta a haɗa da kai ita dole, tunda a nan abu ya faru, dole a samu gwamna mai bayani ga abin da ya faru, kuma an zo ne a yi bincike a tabbatar da an samu waɗanda suka kawo wannan aikin ta'asa, kuma in ɓoye suke to a fito da su a hankali kwance, ba sai an yi hayaniya ba. Don kamar yadda ka sani, idan ba a yi haka ba to watakila sojoji za su mai da martani, kuma mai da martanin nan ba zai yi kyau ba. Mun ga abin da ya faru a Udi, mun ga abin da ya faru Zaki Biam, mun ga abin da ya faru wurare da yawa inda aka wa sojoji kashin gilla, kuma da ba a yi komai ba, sun tashi tsaye sun ɗauki fansa kuma sun kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. To muna gudun irin wannan abin ya faru, shi yasa muka ɗauki dogon lokaci muka yi nazari kuma muka tattauna akan wannan matsalar ta faru.
Ana da fatan wannan binciken zai zama daban da irin na baya da ake yawan gudanarwa waɗanda ba a jin sakamakonsu a ƙarshe?
A wannan ai ana gaya maka cewa kwamiti namu na jami'an tsaro, wato na Navy, Army, kamar da na bayani, za su haɗa kai da jami'an tsaro su je su yi bincike tare. Ba wai mu kaɗai za mu je mu yi binciken ba. Su sojojin ai sun fi mu sanin waɗanda suka yi wannan aikin, amma za mu yi tsaye mu ga cewa lalle waɗanda suka yi wannan aikin ta'asa an binciko su kuma an gane su, an hukuntar da su a gaban shari'a.
Sanata Muhammad Adamu Aliero kenan, mamba a kwamitin sojin ƙasa na Majalisar Dattawan Najeriya. To idan muka je ƙasar Uganda, jami'an tsaron Uganda na cikin shirin ko ta kwana bayan sanar da shigowar mayaka masu alaƙa da ƙungiyar masu iƙirarin jihadi a ƙarshen mako. Sojojin Uganda dai sun ce mayaƙan Allied Democratic Forces, wato ADF, na shirin kai hare-hare a wuraren taruwar jama'a da wuraren ibada da makarantu. Don haka suna kira ga jama'a su yi taka tsantsan domin kaucewa fadawa hannun 'yan ta'adda. Ga rahoton Rabi'atu Kabir Runka.
Ana alakanta ƙungiyar ta ADF da wasu munanan hare-hare a Uganda, ciki har da harin da aka kai wata makaranta a watan Yunin da ya gabata. Tun a shekarun 1990 ne aka kafa ƙungiyar a ƙasar Uganda, inda mutanen da ba sa jin daɗin yadda gwamnati ke nuna halin ko-in-kula ga musulmai suka kafa. Amma bayan da sojoji suka fatattake su, ragowar sun tsere ta kan iyaka zuwa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A shekara ta 2021, Uganda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ƙaddamar da farmakin haɗin gwiwa domin fatattakar mayaƙan na ADF daga maɓoyarsu a Congo. Amma kawo yanzu sun kasa kawo ƙarshen hare-haren ƙungiyar. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya sha nanata cewa sun yi nasara a yaƙi da ƙungiyar domin sun kashe ɗimbin mayakanta da suka haɗa da wasu kwamandoji. Amma ana zargin ƙungiyar ADF na ci gaba da kai hare-hare, ciki har da wata makaranta a yammacin Uganda a watan Yulin bara, lokacin da aka kashe ɗalibai da dama. A watan Oktoban shekarar da ta gabata ma an zargi ƙungiyar da kashe wasu ma'aurata da suke hutun amarci da kuma wani jagoran yawon buɗe ido ɗan ƙasar Uganda a wani wurin shaƙatawa na ƙasar. Mataimakin kakakin rundunar sojin Uganda, Kanal Deo Akiki, ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa wasu gungun mayaƙan ADF sun tsallaka zuwa Uganda daga Congo a ranar Asabar. Sanarwar ta ƙara da cewa ana zargin wannan ƙungiyar tana ƙarƙashin wani babban kwamandan ADF, Ahmed Mahmud Hassan, wanda aka fi sani da Abu Waqas, ɗan asalin ƙasar Tanzania. Rundunar ta buƙaci jama'a da su gano tare da kai rahoton duk wani mutum ko wani ƙunshi da aka ajiye da ba a yarda da shi ba.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ce ranar kula da tsaftar baki ta duniya, wadda hukumar lafiya ta keɓe domin an karar da al'umma mahimmancin tsaftar baki ga rayuwarsu. Albarkacin wannan rana, Usman Minjibir ya tattauna da Comrade Yasin Khalil, wani likitan haƙori kuma sakataren ƙungiyar ma'aikatan lafiya masu kula da tsaftar baki ta Najeriya, inda ya fara da bayani kan ma'anar tsaftar baki.
Kamar yadda ka san za ka je ka wanke jikinka ka ji daɗi, haka shi kan shi bakin nan yana buƙata a tsaftace shi. Ana buƙatar mutum ya tsaftace bakinsa sau biyu a rana, ma'ana ya yi buroshi ya wanke bakin shi da daddare idan zai kwanta bacci, sai kuma da safe idan ya tashi bacci bayan ya yi breakfast.
To ina kuma masu asuwaki?
Asuwaki yana da matuƙar muhimmanci sosai, illa dai abin da muke so ba ma son wurin wankin bakin shi kan shi ma da asuwaki. Kana iya illata dasashinka, akwai halitta cikin bakinka ana ce mata jinjiba ma. Idan ka zo kana yin asuwaki, ka san akwai wanda za su suna gogawa sosai, to ba gogawa ake ba, kamar kana yin shara ne, kana ɗan cire dattin da ya laƙe maka na abincin da ka ci.
To amma shi kansa a burushin ma ai akwai za ka ga dirza shi ake haka ci da ƙarfi.
Shi kan shi brush ɗin, abun wankin baki kala uku ne. Akwai matsakaici, akwai mai tafshi, akwai hard. Ma'ana hard, medium and soft.
Tauri.
To normally mutane irin mu irin ku duk an yin medium kuma shine daidai, ma'ana matsakaici.
Matsakaici.
Idan ka sau abun wankin bakin ka, ma'ana brush, za ka sau man wankin baki. To idan an zo zuba man wankin bakin ga abun wankin baki, ba a cikawa. Ana auna girman ƙwayar gyaɗa ko ki sai a zuba a kan wannan bristles ɗin, ma'ana wannan gashi gashin da brush yake da shi.
Kan burushi.
Sai ka wanka bakinka, haƙoranka na sama za ka wanko su ƙasa, ba a kaikaice ba, a tsaye ba, a kwance haka a tsaye, ba darzawa ake ba, kuma kamar dai kana shara, ka san shara ana yin ta ne don a fita datti, kuma ba da ƙarfi ake yin ta ba. Ma'aikatan lafiya na haƙora suna so duk bayan wata 6 ka ziyarci asibiti ta haƙora domin a diba lafiyar bakinka. Akwai abin da muke kira scaling and polishing, wanda duk bayan wata 6 ana so mutum ya je a yi masa wannan wanki da ake kira wankin baki. Amfanin yin shi Idan ka yi brush ko ka yi aswaki, sauran abun da ya rage a cikin haƙoranka wanda baka iya fitawa ba, ma'ana brush ɗin baya fitar da shi, za ka zo asibiti mu sa mashin mu wanke maka shi ba tare da wata matsala ba.
To misali zaka ga yadda tsadar rayuwar nan take, wai Hausa suka ce ana ta kai wake ta kaya, ana ta abinci ma wa yake ta wani burushi da wani abu. Babu wasu abubuwa haka a gargajiyance da mutanenmu na karkara ko marasa shi za su iya amfani wurin wanke baki?
Na farko akwai asawaki kamar da muka faɗa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ana amfani da charcoal. Charcoal wanga da muka gawayi, yawwa.
Gawayi, gawayi kenan.
To illa dai yin amfanin da shi yana da ƙa'idodi wanda ba kowa ke kiyaye ƙa'idar ba, don kaga charcoal zai iya ji maka, zai iya maka illa idan baka bi ƙa'ida ba. Ba a cika shi shi ma idan za a wankewa, ana zuba shi ne sai a ɗan murje shi, ma'ana ko in ce a ɗan niƙa shi ko a dake shi.
Ya ɗan yi laushi haka.
Yawa, ɗan yi laushi, sai a ɗiba a yatsa wanda ake cewa manuni, ana gogawa a bakin, ana wankawa a haƙora, ana wankawa, ana wankawa, minti 1 biyu an gama, sai a kuskure a tofar da ruwa.
Comrade Yasinu Khalil kenan, wani likitan haƙori kuma sakataren ƙungiyar ma'aikatan lafiya masu kula da tsaftar baki ta Najeriya. To yanzu kuma lokacin labarin wasanni ne a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Tawagar Ingila ta bai dan wasan Manchester United Kobbie Mainoo goron gayyata domin buga mata wasan sada zumunta da Brazil da kuma Belgium. Tun farko an kira Mainoo mai shekara 18 cikin tawagar ƙasar 'yan shekara ƙasa da 21, daga baya aka sauya zuwa babbar tawagar ƙasar. Ingila za ta yi wasa biyu a Wembley da fara kara da Brazil ranar 23 ga watan nan, kwana 3 tsakani ta kece ni da Belgium. Daga nan ne ake sa ran fitar da 'yan wasan da za su wakilce ta Euro 2024 a Jamus. Real Madrid ta shigar da korafi cewar alkalin wasa da ya busa karawa da Osasuna La Liga ranar Asabar bai rubuta rahoton cin zarafin Vinicius Junior ba a rahotonsa. Dan ƙwallon Brazil Vinicius Junior na fuskantar cin zarafi da kalaman wariya a kaka uku a Spaniya. Sai dai Real Madrid ta buƙaci a ɗauki matakin da zai kawo ƙarshen cin zarafin 'yan ƙwallo a wasannin gasar ƙasar. Lazio ta bayyana ɗan ƙasar Croatia Igor Tudor a matakin sabon kocinta bayan da Maurizio Sarri ya ritaya. Ranar Laraba Sarri mai shekara 65 ya ajiye aikin bayan da ƙungiyar ta yi rashin nasara biyar daga fafata shida a bayan nan. Tudor mai shekara 45 ya horar da Marseille a bara wadda ta ƙare a mataki na uku a teburin Ligue 1, wanda ya yi koci a Udinese da Hellas Verona a baya masu buga Serie A. Dan wasan Manchester United Christian Eriksen ya tattauna da Erik ten Hag kan rashin saka shi a wasa da ba a yi sosai kamar yadda yake buƙata. Dan ƙasar Denmark ya yi canjin dan wasa a karawar kwata final a FA Cup da United ta ci Liverpool 4-3. Rabon da fara wasa da shi a cikin fili tun 14 ga watan Janairu. Kuma a karawa 11 aka fara wasa da shi a fili a bana dukkan wasannin United. Ƙungiyar Old Trafford za ta kara da Coventry City a wasan dab da ƙarshe a FA Cup a Wembley a watan gobe.
Sun gaida Muhammad Abdu wanda zai dawo a shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. Mun kuma wallafa wani labarin da ke cewa Man United na son Southgate, wato Grealish kuma na iya barin Manchester United, wato Manchester City. Akwai abin da zai iya soke ladan mai karatun Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Sannan haramcin zuwa makaranta a Afghanistan ya shafi ƙarin yara mata 330,000. Babban labarin mu kuwa akan 'yan bindiga sun aikata ƙazamin kisa kan masu shirin buɗe baki a Zamfara. To ƙarshen shirin kenan wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi da Lawal Suleiman da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.